Mijina yana saduwa da 'yarmu 'yar shekara 12, sannan ya mutu a prison. Story time. Shekara na 15 da aure ga wannan mutumin. Sannan wannan 'yar da nake magana a kanta 'yarsa ce na cikinsa, ba wai daga waje na zo da ita ba. Kuma yarinyar nan dai ina janta a jiki, muna nan very close, amma ban san ya aka yi ta ji tsoro kuma ta kasa faɗa min abin da mahaifinta yake mata ba. Ɗana ne ɗan shekara 14 ya zo ya same ni ya ankarar da ni abin da yake faruwa. Yake sanar da ni cewa ai mahaifinsu ya jima yana saduwa da ƙanuwansa, amma ya ji tsoron ya faɗa min. Sannan ma a tunaninsa ai ni ɗin na sani ne, shi yasa bai faɗa min ba. Ta faɗa mishi mahaifinta yana saduwa da ita, ita kuma tana jin tsoron ta faɗa min. Ai kuwa hankalina ya tashi, na yi kuka, sannan na ji ɓacin rai ƙwarai a raina, ina mamakin abin da mijina ya iya ma 'yar cikinsa 'yar shekara 12 ƙarama da ita. Ya zalunce ta, ya dinga mata fyaɗe. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na je na tunkare shi da maganan. Ya tsuguna ya fara kuka yana bani haƙuri akan sharrin shaiɗan ne, kamar yadda mutane suka saba faɗa, idan har sun aikata mummunan abu sai su yi wa shaiɗan ƙarya. Ai kuwa ban ce da shi komai ba. Washe gari na tara family meeting da 'yan uwana da 'yan uwansa, sannan da duk wanda ya kamata ya san labarin abin da yake faruwa na sanar da su. Akwai wata ƙawata tana harkan activist, don haka ta sa aka kama shi, daga nan aka yanke mishi hukunci, aka tura shi prison. 'Yan uwan shi gaskiya sun bani goyon baya, sannan ba su supporting abin da ya aikata ba. Haka kuma 'yan uwana duk su ma ba su supporting abin da ya faru ba, sannan 'yan uwan shi ma sun ji daɗi da aka kai shi prison saboda aikata wannan abin da ya aikata. Kuma lokacin da nake son na bar ƙasan tare da 'ya'yana, 'yan sun bani miliyoyin kuɗi mai yawa akan na samu na tafi da 'ya'yana ƙasan waje domin mu je mu ci gaba da rayuwarmu a can. Ai kuwa na gode musu, domin ban taɓa ganin 'yan uwan da za su ƙi nasu kuma su supporting ɗinka kai bare ba. Duk da yarinyar da aka mata wannan abun yarinyar su ne, amma wasu 'yan uwan gaskiya ƙulla idonsu suke yi su supporting ɗansu. Amma wannan akasin haka, su gaskiya ba su supporting nasu ba. Shekaran shi 3 muka samu labarin cewa ai ya mutu a prison ɗin da yake. Dama can kafin ya tafi prison ɗin yana ɗauke da diabetes, rashin kulawa ne da kuma shan magani da bin ƙa'idoji ya sa ya rasu. Na faɗa wa 'yata akan gashi fa babanta ya rasu. Amma 'yata bata nuna ɓacin rai ba, bata yi kuka ba, bata yi komai ba, kallo na kawai ta yi ta nuna kamar bata san ma wanda nake faɗa a kai ba. Wato yarinya na har yanzu she is traumatized. Tun tana shekara 10 ashe mahaifinta ya soma mata fyaɗe, amma ta ji tsoron ta faɗa min. Har ta kusan shiga shekara 13 tukunna ɗan uwanta ya iya buɗe baki yake faɗa min. Ai kuwa kun ga wallahi dole ta zama traumatized. Dole ta kasa kuka ko farin ciki idan na faɗa mata mutuwan shi, shi da ya cutar da ita. Na kawo wannan labarin ne saboda mutane su daina yin shiru, ko wani na kusa da su ko mahaifin yara idan suka kama yana aikata wani abu ba daidai ba a jikin yaransu, wallahi su buɗe baki su kai shi ƙara domin ya je ya fuskanci hukunci yadda ya kamata. Ya kamata mu kawo ƙarshen wanda suke wa 'ya'ya ƙanana fyaɗe, ko babba ce bata cancanci a yi mata fyaɗe ba balle yara ƙanana. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka riƙe opinion ɗinka. Kar ku manta, idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a DM ɗina na Instagram mai suna beautyboss280, ko ka min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Amma don Allah ka je straight to the point, kar ka tsaya kana bin gefe akan wai kana so ka bani labari. Sannan bana bada namba domin bada labari. Disclaimer, wannan labarin ba labari na ba ne, labarin wasu ne da suke bayarwa na baku, don haka ba labari na ba ne, ba a kaina ba ne ya faru. Allah ya sa mu dace, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.